Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Sahel ɗin na AES ta yi kirarin samun gagarumin nasara a yaƙin da take da ta'addanci tsakanin iyakokin ƙasashen ƙungiyar Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar. Babban hafsan sojin ƙasar Mali ne ya sanar da al'ummomin yankin irin nasarorin da suke samu, inda sanarwar rundunar ta bayyana nasarorin da ta samu da suka hada da kashe gwamman 'yan bindiga da ƙona babura. Ga rahoton Tchima Illa.
Alhamdulillahi, masu saurare, ba tun yau ba sojojin ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar gwarazan fama suke ƙara samun gagaruman nasarori a yaƙin da suke fafatawa tsakaninsu da 'yan bindigar nan na jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso. Lallai ƙungiyar AES Sahel, Nijar, Mali, Burkina Faso, ba abin da za a ce musu sai godiya da hamdala da kuma da san barka, da fatan Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Masu saurare, sai ku gyara zama dai domin mu samu wannan rahotanni ku ji abin da ya faru har ƙarshe. Masu saurare, yanzu dai gashi ku abin da ake bayyana wa kamar haka.
Sahel ɗin na AES ta yi kirarin samun gagarumin nasara a yaƙin da take da ta'addanci tsakanin iyakokin ƙasashen ƙungiyar Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar. Babban hafsan sojin ƙasar Mali ne ya sanar da al'ummomin yankin irin nasarorin da suke samu, inda sanarwar rundunar ta bayyana nasarorin da ta samu da suka hada da kashe gwamman 'yan bindiga da ƙona babura. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
A cikin sanarwar da babban hafsan sojojin ƙasar ta Mali ya fitar, ya sanar da ci gaba da ayyukan rundunar haɗin gwiwa sojojin ƙasashen na AES, inda ya bayyana wasu nasarori da ya ce rundunar ta samu tsakanin ranar 28 ga watan nan da kuma 29 ga watan na Maris. Ta haka ne, in ji sanarwar, nasarar farko sun same ta ne ta hanyar musanyar bayanan sirri tsakanin dakarun ƙasashen, inda suka yi nasarar kwato wata mota daga hannun wasu 'yan bindiga guda biyu a Jidara da ke yankin Gawo na ƙasar Mali. In ji sanarwar kuma, motar an ɗauke ta ne tsakanin Dora da Tera na jamhuriyar Nijar yau kimanin wata ɗaya da ya wuce. 'Yan bindigar, kamar yadda sanarwar ta ambato, sun bayyana ne ɗaya a matsayin direba Adamu Haruna da kuma Lamin Sidi Uldu a matsayin mai motar. Sanarwar ta kara da cewa waɗannan 'yan bindiga an kama su yayin da suke ƙoƙarin kaucewa duka cibiyoyin binciken jami'an tsaro a tsawon iyakokin kamar yadda suka saba. In ji sanarwar, bayanan farko na binciken da aka gudanar sun bankaɗo wani babban gungu na aikata manyan laifuffuka da ta'addanci mai cike da sarƙaƙiya. Wannan aikin, in ji sanarwar, ya sake nuna tasirin haɗin gwiwa tsakanin ayyukan leƙen asiri na dakarun AES. Sai a ranar 29 ga watan nan dai na Maris da muke ciki, sanarwar ta ce a cikin aikin su na sa ido da larwai a cikin yankin na AES, na'urorin hangen sararin samaniya suka gano wani ayyari na 'yan bindiga kan babura suna ƙoƙarin aikata ta'addanci kan iyakokin ƙasashen. Farmakin farko da aka kai masu an kai shi ne kan 'yan bindigar da suka taru cikin wata rumfa a yankin Hurara na ƙasar Mali. Farmakin da ya ba su damar kashe gwamman 'yan bindiga tare da toya baburan da suka kai 10, in ji sanarwar. An kuma tabbatar da lalata kayayyakin aiki masu ɗumbin yawa da ke wannan wuri. Sai farmaki na biyu da ya ba da damar lalata wata mota ƙira pickup a cikin yankin Fitili na dai ƙasar ta Mali. Da ƙarshe, in ji sanarwar, ayyukan haɗin gwiwa a cikin yankin na AES na ci gaba da bincike da kuma kawar da ƙungiyoyin 'yan bindiga.
To dai Allah kyauta. Da wannan kuma shirin namu zai ɗaga aya a daidai wannan lokaci. Masu saurare, sai mu tara kuma a cikin wani shirin namu an jima da mun ga ku sai har labaran daga wani tasha mai albarka, Malik Hausa TV.